Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim gabaki ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya mai amfani. Allah ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habibu Fase. Saboda haka ina so ne in ɗan yi wani ɗan ƙorafi ko kuma wani jawabi ko wani ɗan faɗakarwa game da wannan kulle bodojin Najeriya da aka yi. Wato haƙiƙanin gaskiya, fi sabilillahi, jama'a da yawa ba su san maƙasudin da dalilin da yasa aka kulle bodojin Najeriya ba. Duk da na san cewa dai mutane, especially 'yan arewa, suna cikin wani tashin hankali kuma suna cikin wani yanayi. To duk da na san haka, amma sai dai mutane, in ce muku da Allah da Annabi a ƙara haƙuri. Saboda me? Saboda akwai dalilin da ya sa ne aka kulle waɗannan bodojin Najeriya. Kuma dalilin da ya sa aka kulle wannan bodojin Najeriya shine wanda na san mutane da yawa ba su sani ba. Dalilin da ya sa, saboda a kan Iran ne suke so su ringa shigo da kayan faɗa suna ba 'yan Shi'a saboda a tada hankalin ƙasa a kan an riƙe wannan shugaban nasu. Saboda haka kuma yawancin Lebanese ɗin da suke Kwatano suna harkar motoci, duk yawancinsu 'yan Shi'a ne. Jama'a, kuma yawanci na san cewa ba ku sani ba. Saboda haka to ta wannan ƙarƙashin ƙasa ta boda boda ake so ana shigo da waɗannan kayan faɗan ana ba waɗannan 'yan Shi'a saboda su yaƙi gwamnati. To shi isa kuma Allah Ubangiji ya nan da nan gwamnatin Najeriya ta gano waɗannan lamarin abubuwan da ake shiryawa. Shi sa har ta wannan ɗauki matakin na kulle boda, na border control. Saboda haka jama'a, ina fatan da Allah da Annabi kowa zai yi haƙuri, saboda me? Wannan abu na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Insha Allah kuma bi iznillah Najeriya za ta gyaru kuma za ta yi daidai da yardar Allah. Sai dai ina fata kowa ya samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Ina wa kowa wannan fatan alkhairi a game da ƙasarmu gabaki ɗaya. Saboda haka da Allah da Annabi jama'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri akan duka wayannan abubuwan da ke faruwa. Na sani ya taɓa 'yan arewa, ya taɓa mu di sosai. Saboda me? Dole ne waɗansu suna murna, waɗansu kuma suna kuka. To amma da Allah jama'a, ina ba kowa haƙuri, a kwantar da hankali, insha Allah bi iznillah komai zai daidai. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.